Ni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد. Yan uwa masu kallon mu da sauran mu, ina muku lale marhabin da haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka mai taken ibada da hukunci, kuma ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau ma kamar kullum muna tare da Malam Umar Abdullahi Sade a inda muka fara tattaunawa da shi game da tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim. Kamar yadda kuka sani, sirrin wannan shiri da hikimar shi shine binciko tarihin annabawa da ainihin ƙoƙarin koyi da su, ba don komai ba saboda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da yin haka. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: ula'ika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan annabawa na Allah su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su, ku yi koyi da shiryarsu. A wani guri Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ainihin kyakkyawan ainihin misali game da ainihin annabawan Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Mu ne muke baka ainihin muke labarta maka mafi kyawun labari. Insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya da Malam Umar Abdullahi Sade. Daga farko zan yi lale marhabin da Malam Umar Abdullahi Sade, barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka.
Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Algabata malam, a shirinmu da ya gabata a tarihin wannan dattijo, baban annabawa, shugaban aƙida da tauhidi, ɗaya daga cikin 'yan gatan Allah, Annabi Ibrahim Khalilur Rahman.
Na'am. Na'am.
Ka bayyana mana cewa Annabi Ibrahim ya yi gwagwarmaya da mutanen shi kamar yadda ya yi da iyayen shi. Ka kasa mana da'awar Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim mataki-mataki.
Na'am.
A shirin da ya gabata mun tattauna akan yadda da'awar Annabi Ibrahim ta kasance tsakanin shi da mahaifin shi. Yau idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko ci gaba, da mun kai mana alƙawarin za mu tattauna ne akan da'awar Annabi Ibrahim da mutanen shi.
Na'am.
Malam Sade, yaya da'awar Annabi Ibrahim ta kasance da mutanen shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bayan haka, ina mana maraba da sake dawowa wannan shiri mai albarka daga hasken annabta. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya sa mu tsakuro daga hasken waɗannan annabawan Allah Maɗaukakin sarki waɗanda suke da falala da daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To kamar yadda malam ka fara bayani, daga farko, farkon abin da ya kamata daman mai da'awa ya yi kamar yadda annabawan Allah suke yi shine mutum ya fara daga gida.
Na'am. Na'am.
Kuma haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya yi, ya fara da'awarsa daga gida saboda daman wa anzir ashirataka al-aqrabin ibda bi nafsika thumma biman ta'ul.
Na'am. Na'am.
Ka fara gyaran kanka tukunna, Ubangiji ta'ala ya gyara zukatansu, ya kare su, ya kiyaye su daga aukawa cikin laifi da zunubai.
Na'am.
Sa'annan matakai da suka bi kuma matakin farko shine ka fara gyara gida. Muka yi magana akan wannan da muhimmancin sa a baya. Sannan kuma da'awa kamar yadda muka sani haske ne, kuma kyauta ta wacce ba ma ta da'awa ba, kyauta haka kawai ma ya kamata a ce ka fara yin abin nan kyauta daga gida.
Na'am. Na'am.
Kar mutum ya zama inuwan giginya
Na wato na nesa kasha in.
na ko ya zama fitila yana tana kona kanta tana haska wani.
Na'am. Tana haskaka wasu. Na'am.
So sai ya zama Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya fara daga gida matakin farko.
Na'am.
Sa'annan sai ya faɗaɗa da'awarsa kamar yadda Ubangiji ta'ala ya umarce shi, don ganin cewa duk al'ummar da ke wannan zamanin sun rabauta da da'awar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am.
Allah cikin ikonsa Ubangiji ta'ala ya sanya Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Ya yi yawo a garuruwa daban-daban.
Na'am.
Don haka idan za mu tattauna akan da'awar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai mun ɗauki waɗannan garuruwa da waɗannan kalan mutane ɗaya bayan ɗaya.
Wato kowace al'umma da yanda ya ainihin fuskance su wajen da'awa.
Nawa mutanen kowane gari da abin da suke bautawa a wannan lokaci.
Na'am. Na'am.
Kowane mataki daga cikin matakan da'awar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam akwai wani abin da Ubangiji ta'ala ya umarce shi ya je yi a wannan wajen.
Allahu akbar.
Idan muka ce za mu faɗaɗa, abu na farko shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi da'awa wa mutanen da suke bautawa gumaka.
Na'am. Na'am.
Mutanen da su suke bautawa gumaka su ne mutanen Babil a wancan lokacin, wanda a yanzu wannan Babil yana ƙasar Iraki ne da ke cikin ƙasashen Larabawa.
Iraki.
Na'am.
Na'am.
To mutanen Babil sun kasance suna bautawa gumaka.
Na'am.
Mutanen da suke bautawa gumaka, idan ka je farkon abin da zaka fara kiransu a kansa shine su bar bautan gumaka kafin ka fara kiransu a kan sauran abubuwa.
Na'am. Saboda shine mafi munin abin da suke yi.
Tunda saboda shine mafi munin abin da suke kasancewar, kamar yadda muka faɗa, annabawan Allah sun kasance ne suna ƙoƙarin da ba da himma wa tauhidi da kaɗai ta Allah fiye da komai cikin da'awarsu.
Na'am. Wannan haka yake. Na'am.
Don haka Ubangiji ta'ala ya labarta mana yanayin yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya gwagwarmaya da waɗannan bayan Allah.
Na'am.
Kuma Allah maɗaukin sarki yake faɗa akan wannan kissar, ya ce wa qala inna mattakhadtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'wakumun nar wa ma lakum min nasirin.
Subhanallah. Na'am.
Kun kasance kuna bautawa, Ubangiji ta'ala ya ce kun kasance, shi Annabi Ibrahim yana gaya wa mutane kun kasance ittakhadtum min dunillahi awthanan, kuna bautawa wasu koma bayan Allah, wasu gumaka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mawaddata bainakum fil hayatid dunya, kun kasance kuna soyayya saboda bautan waɗannan gumaka.
Na'am.
Sa'annan kuma waɗannan gumakan a nan duniya, wannan soyayya da ke tsakaninku ba wai zai amfane ku ba ne fa, soyayya ne kawai na zahiri, amma ba soyayya na zukata ba.
Na'am. Na'am.
Sa'annan kuma idan an koma lahira, to Ubangiji ta'ala ya ce yal'anu yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da.
Subhanallah.
Sashin ku zai kaurace wa sashi, ya rinka kafirce masa, ya guje masa a ran tashin alkiyama. Dukkan wani wanda alakarsa da wani a nan duniya ba alaka ce ta jin tsoron Allah ba, to haka Ubangiji ta'ala zai sanya shi ran tashin kiyama junansu suna gudu wa juna.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Dan Ubangiji ta'ala ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin.
Illa al-muttaqin. Na'am.
Masoya a ranan, masoya a nan duniya idan sun haɗu a lahira, sashinsu da sashi abokin gaba ne, sai dai waɗanda suke da takawa, wanda haɗuwansu a nan duniya haɗuwa ne na tsakani da Allah.
Na'am. Na'am. Subhanallah. To alaga ta malam, kafin mu je da nisa, ka san shirin namu ba bayan sardin wato tarihin yakan ƙoƙari ya ɗosano hasken annabta.
Na'am. Na'am.
Yanzu wannan aya kana ta haɗe har tsakanin soyayyar da ke tsakanin mata da miji ko kuma tsakanin aboki da aboki, domin kamar ayar in na fahimce ta kaman ta tattaro kowace irin soyayya.
Na'am.
Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adun illa al-muttaqin.
Li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin.
Ko sai soyayya wadda ta zama ta shafi bauta kamar tsakanin ainihin soyayya da ke tsakanin kafirai. Ya al'amarin yake?
To wannan gamammiyar magana ce Ubangiji ta'ala yi, ma'ana a yanayin zamantakewa da muke yi a nan duniya, ko da tsakanin musulmi da musulmi, ko tsakanin ma'aikaci da ubangidansa, ko tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta, ko tsakanin malami da ɗalibi, dukkan wani wanda za su yi alaƙa tsakanin su, hatta tsakanin mata da miji.
Na'am. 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 Na'am.
Ma'ana idan tana cutarsa a ran tashin kiyama ba za ta so ganinsa ba. Haka nan kuma shi ma idan yana cutanta, a zamantakewansu da suke ba zama ne na Allah da annabi ba kamar yadda ake faɗa, ma'ana ba zama na tsakani da Allah ba, to sai ya zama a tsakanin su ran tashin alkiyama gujewa juna ake.
Subhanallah. Mm. Mm.
Wallahu ta'ala alam.
Wato kamar yadda 'yan zamani suke cewa zaman maslaha ne, kawai yana son ta, yana zaune da ita saboda yana fa'idantuwa da ita, ko kuma tana zama da shi don tana fa'idantuwa shi, ba wai don ainihin soyayya ba ce ta Allah, wani irin soyayya da Allah yake so.
Zaman maslaha. Na'am. Sosai.
To Allah ya tsare mu.
Kaga wannan yana da muni ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am.
To haka Allah maɗaukin sarki ya ba da labari a kai. Sannan kuma a cikin wata ayar Ubangiji ta'ala yana faɗa kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da shi da mutanen Babil, yake cewa wa Ibrahim idh qala liqaumihi i'budu Allah wattaqu.
Na'am. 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 Na'am.
Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gaya mutanensa cewa ku ji tsoron Allah, ku bauta wa Allah maɗaukakin sarki, kuma ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki.
Na'am.
Dhalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, idan kun kasance kuna sani.
Allah. Na'am. Na'am.
Ma'ana ku kaɗaita Allah maɗaukakin sarki a cikin bauta, ku bar bauta wa waɗannan gumaka.
Na'am.
Sawa'un abun bautan da kuke bauta musu ɗin wani dutse ne za ku zana, ko kuma wani ɗan adam ne za ku bauta masa kuma bayan Allah maɗaukakin sarki, ko kuma wata bishiya ce ko wata itaciya za ku bauta wa kuma bayan Allah maɗaukakin sarki, kuna tunanin cewa waɗannan gumakan da kuke bautawa ko kuke zana su ku ajiye su a matsayin abin bauta za su muku amfani.
Na'am. Na'am. Na'am.
To waɗannan abubuwan ba za su muku amfani ba ranar tashin alkiyama.
Na'am. Na'am.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce inna ma ta'buduna min dunillahi awthanan, lalle hakika abin da kuke bautawa kuma bayan Allah nan to awthanan, abu gumaka ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Alwathan shine dukkanin wani abin da wani mutum da ake bautawa kuma bayan Allah, wanda aka zo aka sanya shi ya zama wannan, ya zama abun bauta.
Na'am.
Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur, ay istanibu al-awthan fa innaha rijsun.
من الأوثان قول الزور. نعم. نعم.
Ku kauracewa waɗannan mutane da ake bautawa kuma bayan Allah madaukakin sarki, saboda waɗannan din bauta musu din najasa ne, bauta musu najasa ne, zalunci ne, inna shirka la zulmun azim.
نعم. نعم. نعم.
Waɗannan su ne kalan mutane na farko wanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya fara gwagwarmaya da su. Kuma wannan ita ce matashiya akan abubuwan da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya tattauna tsakaninsa da waɗannan bayin Allah.
نعم. Na'am. To algawata malam, a cikin kisar Annabi Ibrahim ka gaya mana mutanen ƙasar Babila ya tar da su suna bautan gumaka.
Na'am. Na'am.
To a cikin Alkur'ani mai girma wani lokaci za ka ga ana batun abun da suke bauta mawa sai a ce suna bauta ma al-asnam. Qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha akifin.
Na'am.
Nan kuma sai ya ce suna bauta ma ainihin inna mattakhadhtum min dunillahi awthanan.
Awthanan.
To menene bambanci tsakanin asnam da awthan? Saboda duk inda malaman tafsiri suke fassarawa mafi yawanci ana fassara su da gumaka gumaka. To kuma yadda muka san larabci yake da yalwar ma'ana, kila akwai wani bambanci na ƙarƙashin ƙasa a ɓoye wanda sai ku masu fashin baƙi za ku iya hararo mana ku fahimtar da mu wannan nan bambance-bambance.
Na'am. Na'am. To gaskiya akwai bambanci tsakanin waɗannan lafuza da ka ambata, kuma sun fi haka ma yawa.
Na'am. Na'am.
Ba ma'ana ba guda biyu ba ne kaɗai wanda Alƙur'ani yake ambato a wannan babin.
Na'am.
Abu na farko shine Alƙur'ani ya ambaci al-ansab.
Al-ansab, na'am.
Wa ma dhubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma Alƙur'ani ya ambaci al-awthan.
Na'am.
Alƙur'ani ya ambaci at-tamathil.
Na'am.
Alƙur'ani ya ambaci al-asnam.
Na'am. Huɗu kenan.
Duk wannan wayannan abubuwa ne guda huɗu wanda dukansu a Hausa, da yake Hausa bai da faɗin Larabci, kusan suna ɗaya ake basu.
Haka yake. Na'am.
Watakila sai dai in a bayani ne wanda zai bayanin in ya san bambancin tsakanin waɗannan abubuwan sai ya rinka fayyace wa mutane ma'anarsu.
Na'am.
Na farko shine al-ansab. Wannan shine kamar wani abun da wani shakali ko wani zane
Na'am.
da za su yi, sawa'un wani dutse ne suka je suka zana shi, ko wani abu ne marar rai dai haka aka je aka samu aka zana, aka je ana itikadi ko raya cewa wannan abin yana amfanarwa ko kuma yana cutarwa.
Na'am. Amfanarwa ko yana cutarwa. Na'am.
Sai kuma al'authan, kamar yadda muka faɗa a baya cewa su ne mutane.
Na'am. Na'am.
Wasu daga cikin mutane za a ɗauka a rinka bauta musu. Kasan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam a kissarsa ai an yi maganar cewa mutanensa sun kasance a farkon farko wanda gumakan nan da suke nan asali sunan mutane ne salihai.
Kamar na'am. Na'am. Wa qalu la tadharunna alihatakum.
So saboda haka irin wannan su ne ake cewa mai su ne al'authan.
Na'am, wato ya zama ana bauta ma mutane a madadin Allah.
Na'am.
Na'am.
Wannan su ne al'authan.
Na'am.
Kuma zai shiga dukkanin wani wanda aka bauta wa kuma bayan Allah maɗaukakin sarki, ko da a wannan zamanin.
Na'am.
Ko da a wannan zamanin idan mutum ya bauta wa wani wanda yake raya cewa zai amfane shi ko zai cuce shi ko ya ji tsoronsa irin tsoron da ake yi wa Ubangiji ta'ala, don haka ya zama yana bautawa authan.
Na'am. Na'am. Wane ne ka fara ambatawa na farko algawata malam?
Sannan al-ansab, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi hani yake cewa ma dhubiha ala nusub, ya hana wannan cewa kar mutane su ɗauki ko mutane su ci naman abin da aka yanka akan gumaka.
Al-ansab, na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai kuma al-asnam.
Na'am.
Su kuma al-asnam shine tamathil, kamar a yi misalin wani abu.
Na'am.
Misali wani abu mai rai ne, sai a yi misalinsa kwatankwacinsa sak, amma kuma a yi shi daga dibino misali, ko a yi gunki, ko a ɗauki itace sai a yi shi sifar, a sassaƙa shi sifar wani mutum.
Kamar gunki kenan. A sassaƙa shi. Na fahimta.
Wannan shine ake cewa, su ne ake cewa al-asnam.
Na'am.
Sai kuma at-tamathil.
Na'am.
At-tamathil su kuma su ne kamar yayi kama da al-asnam, kamar waɗannan gumakan, amma kuma su at-tamathil idan suka zama ba gumaka ne, amma idan suka zama kawai ana yin su ne, ba za a iya cewa at-timthal abin da ba gunki ba, ba bauta ake masa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar misali irin zane da ake yi don nuna al'adu na waɗansu mutane.
Na'am. Na'am.
Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu lokacin da ya tura mutane ƙasar Misra, bai ce a ture waɗannan abubuwan ba wanda suka rage na al'adun mutanen baya na ƙasar Misra, fir'aunoni da suka wuce.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya bar musu shi saboda me? Saboda ba su da alaka da bautar Allah.
Na'am.
Amma idan ya zama akwai suna da alaka da a kaɗaita Allah maɗaukakin sarki, ko kuma suna da alaka da a yi shirka wa Allah a cikin itikadinsu ko bauta musu, to wannan kan sun zama hukuncin su ɗaya da waɗancan gumakan.
Na'am. Na'am.
In suka zama kawai na tarihi ne, kawai haka wani gini ne aka yi na tarihi, shi ma za a iya ce masa timthal
Na'am. Da haka ya danganta da manufa da aƙidar da aka ƙudurta game da wannan timsal ɗin.
da aka yi da shi. Na'am.
To ala gabata malam, cikin waɗannan nau'ikan abubuwan da ake bauta ma koma bayan Allah, ka faɗi ainihin wata kalma guda ɗaya wanda Allah ya tsoratar da bauta gare shi, shine al-ansab.
Eh. Na'am. Na'am.
Ka ce shine kamar wani zane ko kuma wani gajimare da zai fito da sunan ana bauta mai.
Na'am.
A cikin waɗannan shekaru na ƙarshe-ƙarshe akwai abin ban mamaki da yake faruwa a ƙasar Hausa. Sai ka ji an ce an ga hoton wani shehu a wani ɗaki, ko kuma an hangi hoton wani shehu a cikin rijiya.
Na'am.
Sai ka ga an je ana tabarruki da wannan rijiyar, ana ɗiban ruwanta, ana siyarwa, ana ƙoƙarin neman arziki ko neman haihuwa. To wannan ma ya shiga cikin bauta ma wani Allah ko bai shiga ciki ba?
Na'am. Tabbas hakika wannan ya shiga cikin bauta ma wani Allah maɗaukakin sarki kai tsaye.
Kai tsaye.
Kuma bai da bambanci da shirka da kafircewa Allah maɗaukakin sarki da mutanen kafiran Makka suka yi a da, ko kuma kafiran da suka gabace su.
Na'am. Subhanallah.
Wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske, kuma ya zama wajibi malamai da iyaye su kula da irin wannan. Ina nufin malamai su kula, su ba mutane hukuncin wannan, kar su ji tsoron ko sauwaƙa wa mutane ko sassauta wa mutane a cikin abin da ya shafi kaɗaita Allah maɗaukakin sarki.
Gaskiya ne.
Kuma ya kamata hukumomi su ma su rinka kame dukkan wani wanda suka je yana irin wannan, saboda duk ƙarya ne.
Hada hukuma.
Hukuma ma yana daga cikin haƙƙinta ta kare addinin mutane.
Gaskiya ne.
Hukuma dole ta abin nan. Idan kuma waƙe ne ma ko wani abu aka ji wani mutum yana yi na shirka wa Allah maɗaukakin sarki, shi ma a kama shi.
Gaskiya ne.
Akwai wata ma da na ji tana faɗan cewa ta yi mafarki ta ga shehunta, sai daga baya mutane kuma suka zo suka yi ta kawo mata ziyara. Ita ma kanta da ta yi mafarkin ta ga shehun, an zo ana kawo mata ziyara ana neman tabarruki daga ita. To ina kuma da a ce hoton shehun suka gani, ko kuma shaidan ya khayyala musu ga shehun su nan, don haka su zo su bauta masa.
Subhanallah.
Wannan shine hakikanin bauta wa wani Allah,
A ƙudurta samun amfanarwa ko cutarwa.
samun amfani ko samun cutarwa daga wani koma bayan Allah.
Subhanallah.
Idan muka ɗauki misali akan yanayin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke kore dukkan wata shirka, akwai wata bishiya da ake ce mata zatu anwat, da kafirai suka kasance suna bautawa, suke zuwa suna itikadi ko raya cewa wannan bishiyar tana amfanan su a wasu lokuta.
Na'am. Na'am.
Sai aka gusar da wannan bishiyar, duk da cewa sahabbai ba za su bauta mata ba, amma me gudun yanayin yadda girman abin yake da yanayin yadda watakila bayan su sahabban, sai sahabbai suka zama sun gusar da wannan itaciyar, sannan kuma an gusar da ita a zamanin su, babu ma magananta. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa inni la a'lamu annaka hajar la tadurru wa la tanfa walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qabbalaka ma qabbaltuk. Yake gaya, yake faɗa wa Hajarul Aswad
Wani Hajar al-Aswad
na jikin Ka'aba, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, shi bakin dutse da ake tsotsansa lokacin da ake dawafi.
shi dai wannan dutse da ake fara dawafi a jikin shi. Na'am.
Yace lalle tabbas na san kai dutse ne, baka amfana baka cutarwa a zatinka, kuma ba dan ma na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsotse ka ba, to ni ba da ba zan tsotse ka ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Ma'ana tsotsan Hajarul Aswad ibada ne. Da a ce ra'ayi ne, to da Sai a tsotsi dukkan Ka'abar, amma sai aka tsotsi nan ne kawai, iya nan ne.
Haka yake. Sai zama ita nan kawai ake tsotsa.
Don haka dukkan wata ibada da mutum zai yi da babu dalili a kanta, da dukkan wani tunani, don wannan bai zai wuce tunani ba, kuma tunani ne irin na shaidan da yake zuwa ya raya musu, yukhayyalu ilaihim cewa ga nan wani ya zo ko ga hoton wani na a jikin wani dutse, kuma ana ta yada waɗannan abubuwan a kafafen yada labarai.
Minsa.
Tabbas wannan shirka ne, kafircewa Allah ne. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir.
Subhanallah.
Ubangiji ta'ala wanda shi ya halicce mu dan mu bauta masa shi kadai ba tare da mu haɗa shi da wani abin bauta ba, ya ce idan kuka roƙi waɗannan abubuwan kuma bayan Allah, wallahi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka roƙa a yanzu, to Ubangiji ta'ala ba zai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai amsa mana abin da muka roƙe shi ba.
Na'am.
Ubangiji ta'ala shine kaɗai mai amsawa.
Allahu akbar.
Yace walau sami'u mastajabu lakum, ko da waɗanda kuke roƙan nan kuma bayan Allah sun ji abin da kuke kiransu, ma'ana ko da a raye suke yanzu kun roƙe su cutarwa ko amfanarwa, ko kuma a ce misali a ce mutum ya zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama roƙe shi amfani ko cutarwa, ko ya neman ya warakar masa da wani marar lafiyarsa, ko neman ya bashi aihuwa ko arziki, to ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji da girman da yake da shi a wurin Allah madaukakin sarki, amma wannan aiki ne na Ubangiji ta'ala wanda ya halicce mu, ya halicci shi kansa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Amfanarwa. Sallallahu alaihi wasallam. Na mara lafiyar shi. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, sai Allah madaukakin sarki ya ba wannan aikin sunan yanka, cewa ranar tashin alkiyama za su kafircewa shirka da hada Allah da wani da kuke.
Allahu. Subhanallah.
Wala yunabbi'uka mithlu khabir, babu wanda zai baka wannan labarin irin wanda ya san tabbacin wannan aikin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi shine mai masaniya akan wannan, ma'ana shine mai masaniyan abin da mutanen baya suka yi na shirka wa Allah da makomarsu.
Na'am.
Sannan kuma shine mai masaniyan abin da yanzu ma kuke kai, na cewa abin da kuke kai in daidai ne daidai ne, in kuskure ne ma daidai kuskure ne, sannan kuma ga sakamakon daidai ga kuma sakamakon kuskure.
Allah ka tsare mu.
Wannan shine. Na'am.
To Allah ga wata malam, abin da ya jawo mu ga wannan tambayar cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim ya tarar da mutanen shi suna bautan gumaka.
Na'am.
Har kai mana bayanin kasa-kasan ainihin gumakan da suke bauta ma da nau'ikansu.
Na'am.
Har muka yi tambaya game da roƙon matattu, musamman shehunne da ake cewa an ga wani Shehu a rijiya ko an gan shi a wani ɗaki ko makamantan wannan.
Na'am.
To sai kai wani bayani mai ban tsoro. Me yasa ni kira shi mai ban tsoro?
Na'am.
Kace duk wanda ake kira in ya mutu bai da wani amfani, bai iya amfanarwa, bai iya cutarwa. Sai ka ba da misali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tare da imaninmu da daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam da kimar shi da babu wani wanda ya kai shi daraja a ban ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wannan yake nuna mana ashe duk daraja Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da iyakar shi, yana da abin da zai iya yi, yana da abin da bai iya yi.
Na'am.
Akwai abin da ya keɓe Allah ne, babu wanda yake mishi tarayya, har shi kanshi Annabi Muhammad.
Ƙwarai. Sosai. Ai hatta a yanzu.
Na'am.
Hatta a yanzu misali akwai abubuwa da nassoshi da suka tabbata cewa Ubangiji ta'ala yana isarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama na al'ummarsa.
Na'am.
Amma iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kenan a kansa wanda zai faru da shi bayan ya rasu sallallahu alaihi wasallam.
Idan kai mishi salati ko sallama, sai mala'iku su ɗauka je su kai mai.
Yawwa, in ka masa salati duk nisan garin da kake, ma'ana ba baka buƙatar ma sai ka ba da sako wanda zai tafi Madina ka ce ya sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allahu akbar.
Daga can garinka gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai salati wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwa da za su saka ka samu rabo a wurin Allah madaukakin sarki. Dan Ubangiji ta'ala ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Wasallimu taslim.
To amma kar mutum ya wuce iyaka.
To amma malam, ka san shi shirin namu dai daga hasken annabta ne. Kullum mukan yi ƙoƙari mu zaƙulo ne waɗannan alkhairai saboda al'umman mu ta ƙaru da shi, domin Allah maɗaukin sarki ya umarce mu da mu koyi da su.
Na'am. Na'am.
Wato ashe saƙo da ake badawa a gaida annabi kuskure ne. Sai ka je mutum zai je aikin hajji ko umara ko zai je Madina, sai a ce wani ka gayar mana da annabi. Ashe madadin in ba da saƙo a gayar mun da annabi, idan ne salati ya fi.
Sallah. Sosai ma ai da zai salatin da shine abin da yafi, don salati yana da girma ƙwarai da gaske. Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu ya ce yana so ya yi yawaita salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya masa tambaya yawan adadin salatin da zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi, amma in ka ƙara yafi alheri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ce sai ya ce sa'aj'alu laka salati kullaha, ma'ana zan sanya mafi yawan aikin da zan yi a yini shine salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi
Sai yake cewa idan tukfa hammuk Wa yughfaru laka dhanbuk.
Allahu akbar.
Za a iya maka, a yayi maka dukkan wani baƙin ciki da yake damunka, sannan kuma za a gafarta maka zunubanka.
Allahu akbar. To Allah ya gafarta mana.
Don haka wannan shine, na'am, amin.
To Allah gafarta malam, a shirin mu na baya da kai ka ce akwai abubuwan da annabawan Allah suka yi tarayya a kai. Daga ciki akwai kira zuwa ga tauhidi.
Na'am.
Kuma Annabi Ibrahim daman shine baban tauhidi.
Kwarai.
Gashi ya tarar da su suna bautan gumaka mabambanta. To ban san yaya gwagwarmaya ta aka ci gaba da gwagwarmaya ba bayan ya tarar da su suna bautan waɗannan gumaka.
To kamar yadda asali muka faɗa a baya.
To amma ina ganin gabanin ka ci gaba da wannan bayani, domin kila ya dan ja lokaci, Ina ganin ya kamata mu bar masu kallon da sauran mu su dan numfasa.
Na'am. Na'am.
Mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu daura daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
Da fatan masu kallon mu da sauran mu kada a yi nisa da akwatin talabijin. Muna tare da Malam Umar Abdullahi Sade a inda muke tattaunawa da shi game da tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim. Za mu dan je hutun rabin lokaci mu dawo, da fatan a kasance tare da mu. Muna muku fatan alkhairi.